من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan yammaci. Yau muna 14 ga watan Safar, wata na biyu kenan a kalandar Musulunci, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 8, 18 ko? Na'am, ga watan 8, a watan August kenan, miladiya shekara ta 2024. Alhamdulillahi, karatu zai ci gaba kamar yadda aka saba a wannan littafi mai albarka, littafin Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kada mu manta, muna bayani ne game da babban sahabi Az-Zubairu bin al-Awwam. Az-Zubairu bin al-Awwam, wanda muka ce ana masa kirari na farko, ana ce mishi shine awwalu man salla sayfahu fi sabilillah. Sannan kuma ana ce mishi hawari Rasulullahi sallallahu alaihi. Na ƙarshe a wannan littafi mun kwana kan jihaduhu yawm Hunain, gudunmawar da ya ba da, jihadin da ya yi ranar da aka yi yaƙin Hunain, shafi na 92. Yau za mu tashi can ƙasa inda malam zai yi bayani kuma yau game da shuja'atuhu, ma'ana gwarzantakar da ya nuna ranar da aka buɗe wata ƙofa, ranar da aka yi fatuhu Masar kenan, aka buɗe ƙofa na Babylon, haka suke faɗa a turanci, Fortress of Babylon. Ran da aka buɗe wannan ƙofar, irin jihadin da ya yi, gudunmawar da ya ba da wannan ranar. Sai dai kafin mu ci gaba da karatu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisin sa mai inganci, kamar yadda hadithi ya inganta mutawatiri daga manzon Allah. Manzon Allah ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisani, wa in lam yastati' fa biqalbi," ya ce, "wa dhalika adhafu al-iman." Duk wanda ya ga wani abin ƙi daga cikin ku, ya canza wannan abin da hannunsa idan da iko. Idan babu ikon canzawa da hannu, a canza da harshe. Idan babu ikon canzawa da harshe, a canza da zuciya, ma'ana mutum ya kyamaci wannan abin a zuciyarsa. Amma kyamata abu a zuciya alhalin ana aikatawa, mutum ya kasa faɗa, yana nufin alaman cewa imanin mutum yana da rauni. Ba bai da imani ba, akwai imanin, amma imani ne mai rauni. Sannan kuma shi wannan addini, addinu an-nasiha, addini babi ne na nasiha, tunatar da juna yau da kullum. Wasu abubuwa sukan faru ko suna faruwa wanda dole ne mu yi magana kansu a nan da har ma wasu wajaje idan ka ji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi nuna mana guri mafi soyuwa a gurin Allah a cikin ƙasa su ne masallatai. Duk masallaci wuri ne da Allah ta'ala ke so. Gurare kuma waɗanda Allah ya fi ƙi, ba wai don cewa kamar ba a buƙata ba, su ne kasuwanni. Kaman kenan ashe ya kamata zuciyar musulmi mumuni kasance zuciya tana ta'allake da masallaci. A babi mana waɗanda za su samu kansu ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce daga cikin su, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ke rataye da masallaci, baya samun nutsuwa idan ya fita masallaci har sai in ya gansa cewa ya sake dawowa a cikin masallacin. Wannan ranar alkiyama, a ranar da lokacin da gashi ana tsananin zafi, babu inuwar da za ta iya kare mutum sai inuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. To wannan mutumin zai samu inuwa wannan ranar. Sai dai abin mamaki, sau da dama lokacin da muka shigo masallaci mun fi buƙatar mu ga an yi da wuri mun fita fiye da lokacin da muke shagunanmu, lokacin da muke kasuwanci. Wannan abun abu ne wanda yana da cin rai sosai. Kafin sallar magriba ɗin nan an shigo masallaci, da dama sun shigo, Imam bai shigo ba, kowa na tsaye, waiwaye ake yi, ina liman? Kowa ya kosa liman ya zo yi sallah a fita. Kuma wannan ba wannan sallan ce ita kaɗai wadda ake ba, duk lokacin da za a shigo masallaci idanun kowa na kan wannan, me yake cewa, agogo, a ga ina liman. Ɗan lokacin zama idan saurarawa a jira zuwan liman, sai ga kowa ya gaji. Alhalin shi mumuni ya fi samun nutsuwa idan yana masallaci. Kenan ina natsuwan mu yake? Wannan na nufin cewa gaba da mun fi samun nutsuwa idan muna waje, saɓanin a ce mu samu nutsuwa idan muna masallaci. In ka shigo masallacin, abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, duk wanda ya shigo masallaci yana da cikakken tsarki, kada ya zauna har sai in yayi nafila raka'a guda biyu, tahiyatul lil masjid. Haka manzo Allah ya faɗi. Gaisuwan masallaci. Zauna ka jira, idan liman bai zo ba, shi wanda ya kira sallar ya ga lokaci ya liman bai zo ba, aka ƙara lokacin da ake buƙatar liman ya zo bai zo ba, yana da daman ya wakilta wani, zo kai mana sallah. Amma rashin nutsuwan mu idan liman bai shigo masallaci ba, an ka wannan ya waiga can, wancan ya ina liman, ya kaza ne, wannan ya saba wa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada mu zo mu shiga daga cikin masu iddi'a'in sunna amma ba ma sunna. Kada mu shiga daga cikin mutane suke iddi'a'in sunna amma ba sa sunna. Mu ce ai mu ƴan Ahlus sunna ne, amma a inda sunna ta abin nan ta fuskanta ba mu fuskanci wannan gurin ba. Da shi wannan ɗan tunatarwa ne gare ni kuma gare mu gabaki ɗaya. Idan mun shigo masallaci, mu san ibada muka zo yi, mu nutsu har lokacin da liman Imamu ɗin zai zo. In ya shigo ya muna sallah, alhamdulillahi rabbil alamin. An sallame sallah, kana son fita, albabu maftuh, ƙofa abu da take, ka fita. Idan kana son zama domin kai karatu, zauna kai karatu. Amma liman bai zo, wanne wai ga can, in kaga cewa kana tsammanin, kana ganin cewa wannan masallacin ba a sallah lokacin da kake so, alhamdulillahi rabbil alamin, kada samu hayaniya, kada samu, je inda kaga suna sallah lokacin da kake so din. Ai duk masallatai ne ko? Wannan shine abin da fi dacewa. Amma a shigo ana tuba liman bai zo ba, ai ga wani, wani zo kai sallah. Kai ba ka da inci ka ce wani zo yi sallah. Shi wanda ya kira sallan in ya ga lokaci ya Imam bai zo ba, sai ya wakilta wani. Bayan an sanya daidai lokacin da kamata mu jira liman a kansa. Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Na mun sai mu zo mu shiga babi na karatu mu. Malam ya ce walamma qasada Amr ibn As Misr li fathiha, can ƙasa kenan, layi second to the last. Lokacin da Abdullahi dan Amru ya nufi garin Misra, ƙasar Misra, domin ya buɗe ƙofar Misra a shigar da musulunci a ciki da ƙarfi. Waye Abdullahi dan Amr? Wane ne Abdullahi dan Amru? Suka ce Abdullahi dan Amru ana ce Abdullahi shine Abu Abdu, shine nam am ma'aziratan Abdullahi Amr bin As shine baban Abdullahi Amr dan As dan Wa'il al-Qurashi, ba Qurashi ne. Ina mutumin Makka ne ko? Wannan Amr ɗin nan Al-Kanani yana daga cikin waɗanda suka anshi musulunci amma bayan manzon Allah ya hijira. To da shi Amr bin al-As, lokacin da musulmi, wasu daga cikin musulmi suka hijira suka je garin ƙasan Habasha, yana ɗaya daga cikin waɗanda Qurayshawa suka sanya su suka tashi suka je domin su je su yi sarkin Habasha ya sallamo su su dawo Makka. Da fata muna fahimta.
Suka je, amma duk iyayen da suka yi ƙoƙarin su ga cewa sun abin nan bai yi ba. Da ya dawo garin Makka, yana Makka har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma Madina. Yaƙin Uhud da yaƙin Badar da aka yi, ya halarci wannan yaƙin. Yaƙin Uhud da aka yi, ya halarci wannan yaƙin. Amma duk wa'annan yaƙin da aka duka ya halarci wannan yaƙin ne yana yaƙi ziddil Islam. Lokacin yana wancan ɓangaren da shi ake yaƙin musulunci. Amr dan As da muke magana kansa. Kai, hatta ghazwatu Khandak da aka yi, ya tafi da shi aka tafi wannan yaƙin, amma ziddil Islam. Da fata muna fahimta. Shekarar da aka yi fathu Makka, aka yi sulhul Hudaybiya, ana dawowa bayan shekara ta bakwai ko ta abin nan shekara ta shida ko ta bakwai, shekara ta takwas sai tashi ya sake tafiya ya koma Habasha, sai ya samu sarkin Habasha Annajashi ya musulunta. Allah cikin ikonsa sai anshi musulunci ta hanyar Najashi. Wannan shi Abdullahi wa Amru bin al-As. Daga nan sai ce to bare tashi ya yanka ya je garin, zai je Madina ya samu manzon Allah. Kan hanya tafiya zuwa Madina sai har da Khalid bin Walid da Usman bin Talha ya sami su kan hanya. Na za ku Madina lafiya? Mun karɓi musulunci, za mu je mu ma Annabi Muhammadu mubaya'a. Suka je Madina suka bayyana abin nan musuluncinsu, kai har sai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna makkata qad alqat ilaina alfaz kabadiha. Ya Allah, saboda wa'annan an san musuluncin da suka yi, sun karɓi musulunci, sun musulunta. A baya da su aka yaki musulmi, yau kuma gashi sun zo sun karɓi musuluncin, har ya kai lokacin da su suke wa musulunci aiki. Abubakar da Siddiq lokacin da aka samu waɗanda suka ce sun bar musulunci, su ba za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. Abubakar ce wallahi sai in ya yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, wanda ya sanya ƙa'id na askar a je a yaƙi wancan mutanen Amr bin al-As. Kaga ajiya ya yaƙi musulunci, amma yau shine aka tsaya yake ma musulunci aiki yadda ake buƙata. Wannan Amr ɗan As ya rasu hijira na da ya shekara 43 a ƙasar Misr, shine inda ya rasu. Nan ina son mu san waye Abdullahi Amru ibn dan As kafin mu shiga wani magana a kansa. Malaci, to shi wanda muka yi magana kansa yanzu nan, lokacin da ya nufi ƙasar Masar domin ya buɗe Masara, kanat ma'ahu quwatun tablughu 3500 rajul ko wa 500 rajul. Tare da shi yana da ƙarfin sojoji 3000, 3,500, su ne waɗanda za su je su tinkari mutanen garin ƙasar Masar. Kuma a wannan lokacin idan sun tinkare su, yawan sojojin da wa'annan suke da su sun ninka yawan sojojin da shi ya tafi da su. Da fata na fahimta. Kada ku manta ba kan shi muke magana ba, amma wanda muke magana game da shi zai shigo cikin bayani. Da fata muna fahimta. To daidai lokacin fakataba ila Umar Ibn al-Khattab yastamiddu, sai ya rubuta wasiƙa ya aika kama Umar dan Khattab, sai yana neman ya ƙarfafa shi da wasu sojoji. Yace kaga adadin mu ƴan kaɗan ne, su kuma wa'yancan sun ninka mu ninki mai yawa. Fa ashfaka Umar min qillati adadi quwwati Amr, sai Umar sai ya tausaya wa ƙarancin adadin sojojin da suke tare da Amru. Yanzu me ya kamata yi? Sai ya taimaka musu da wasu sojoji da ake da su a garin Makka. To wannan lokacin ne fa arsala Zubair ibn al-Awwam. Yanzu kaga wanda muke magana kan sai ya bayyana ko? Daga nan sai Umar sai ya zaƙulo Umar Az-Zubair ibn al-Awwam 12,000, tare da shi da runduna wanda yawan rundunan ta kai misalin 12,000, nawa kenan? 12,000, su je su ƙarfafa shi tare da 30,000 a 3,000 da yake da 500. Yace ku je ku ƙarfafa shi, a yi ƙoƙarin buɗe Masar. Waƙila, Amma a wata magana suka ce adadin mutanen da Umar ya aika masa, arsala Umaru 4000 rajul, mutum 4,000 ne ba 12,000 ba ne. Amma mu ji yanda aka yi adadin sai kai mutum 14,000. Ya kai suka yi mutum 12,000, suka ce Umar ya aika mutum 4,000. Alaihim min as-sahabati al-kibar, tare tattare da wa'annan sojoji runduna 4,000 ɗin nan, sama da su, ma'ana waɗanda suke shugabantar tafiyan, akwai manya-manyan sahabai guda huɗu. Na farko Az-Zubair bin al-Awwam, wanda kun san waye Az-Zubair bin al-Awwam, wanda muke magana a kansa kuma kansa muke magana. Na biyu akwai Al-Miqdad bin al-Aswad. Al-Miqdad bin al-Aswad, wani shi Al-Miqdad bin al-Aswad sunansa asali Al-Miqdad bin Amr. Al-Miqdad bin Amr Al-Aswad wani mutum ne daga cikin mutane na Makka. Lokacin da ya baro garinsu ya zo Makka, sai ya riƙe shi, sai ya tabanni ɗinsa a matsayinsa na ɗa, sai ake kiran shi Miqdad ɗan Aswad. To haka ake kiransa har Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallahi. Ku kira kowa da sunan mahaifinsa, shine mafi adalci a gurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san sunan iyayensu ba, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, ƴan uwanku ne a addini, sa'an kuma ƴantattun bayinku ne, amma kada su ansa sunanku. Kaga wannan ka'idar shari'a kenan. Ko da kai ka rikida ɗan ɗan uwanka ne, wala Allah kuma san akwai wanda ya kalli ga wani ɗan uwansa ko ɗan uwan mahaifinsa wanda ya shahara an san shi, sai ya canza sunan mahaifinsa ya sanya sunan ɗan uwan mahaifin nasa. Kuskure ne, haramun ne a shari'a. Da fatan muna fahimta. Allah ce ka kira kowa da sunan mahaifinsa, kada ka ɗauko mahaifin wani ka mai da shi mahaifinka, ka yi gadara da mahaifinka ko da ya yake. To tun da aka zo da ana kiran shi al-Miqdad ibn al-Aswad, da Allah ya saukar da wannan ayin cewa a kira kowa da sunan mahaifinsa, sai aka canza aka koma na kanshi al-Miqdad ibn al-Ish bin Amru. Da wannan shine sunan mahaifinsa da ya baro garin su. An ce ya bar garin su inda yake saboda lokacin ya zidda jini, ana neman sa, sai ya gudu. Da ya gudu sai ya dawo garin Makka da zama. To yana daga cikin waɗanda suka anshi musulunci da farko farko, shi al-Miqdad yana daga cikin as-sabiquna lil Islam, farko farko zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hatta hijiran da aka yi farko, aka yi wannan tafiyar hijira, aka je ma za kalmai su na wannan ƙasar Habasha, da shi aka yi wannan tafiyar. Ka kalla Amr bin al-As yana daga cikin waɗanda aka ce ku je ku ce a sako su su dawo a jiya. Yau kuma sai gashi da shi da al-Miqdad wanda suka yi wannan hijiran, su suka haɗu suke wa musulunci aiki. To da Umar ya tashi aikawa, sai ya aika Az-Zubair. Tare da Zubair akwai wannan Al-Miqdad bin al-Ish Al-Aswad, asalin Al-Miqdad bin Amru. Tare da su kuma akwai Ubada ibn Samit. Ubada ibn Samit. Ubada ibn Samit shi ma ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutumin Madina ne, al-Ansari ne, yana kuma daga cikin kabilan Al-Hazraj. Larabawan Madina kabila biyu ne, akwai Al-Hazraj, sannan akwai wa? Barakallahu fikum, akwai Al-Aus. To shi daga cikin kabilan Hazraj yake. Ina daga cikin farko farkon wanda suka shi musulunci tun kafin manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina. Ma'ana tare da su aka kulla wannan Aqaba lokacin da manzon Allah suka je Makka, sun kare da manzon Allah ce ku je ku ci gaba da yada musulunci a cikin Madina kafin na zo. Ina ɗaya daga cikin su, kuma mahaddacin Alqur'ani ne. Kuma mahaddacin Alqur'ani, kana hafizan likitabillah, hafizan Alqur'ani. Kai yana daga cikin waɗanda ake magana idan kuna neman mahaddatan Alqur'ani a cikin mutanen Madina, mutum huɗu da aka ambata yana daga cikinsu. Dole ba yanda za ka yi sai ka shigar da shi daga ciki, ko mutum biyar ma'adiratan. Na farko daga cikinsu akwai Mu'az bin Jabal, akwai shi wannan Ubada, akwai Ubay, sannan akwai Abu Ayyub, akwai Abu Darda. Wa'annan su ne mutum guda biyar waɗanda a cikin Ansar in kana son Qur'ani ka same su. Shi Ubada bin Samit.
Sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya yi wa musulunci aiki ya wuce misali. Duk yanda za ka yi ƙoƙarin magana akan yanda yake wa musulunci aiki ba za ka iya kai. Bari ga muku wani abu guda ɗaya. Wata rana lokacin an sanya Muawiya shi ke shugabanta a can abin a Sham lokacin Umar, sai suka samu saɓani shi Ubada da Muawiya ɗan Abu Sufyan. Sai ce to shi ba zai zauna Sham ba, zai koma Madina. Yana komawa Madina sai Usman Umar ta mishi, me ya dawo da kai? Yace kaji kaji abin da ya faru tsakani na da Muawiya, ni kuma ba zan iya zama kan haka ba. Sai wannan Umar ya ce mishi, ka sake komawa garin Sham ka je ka zauna, dan ai ƙasa in babu irin ku ba za a zauna lafiya ba. Mana ire-iren ku masana Alkur'ani, ai idan ba kwa nan to su a karanta da Alkur'ani, ko ma ka zauna gurin ka cigaba da karanta da Alkur'ani. Wannan shine Ubadatu ibn Samit. Kaɗan da game da shi kenan da Umar ya sa shi tare da Az-Zubair da Ubada ibn Samit da Al-Miqdad da Maslama bin al-Mukhallad. Duk da wannan gurin akwai saɓani, wasu suka ce Maslama bin al-Mukhallad shine mutum na huɗu, wasu suka ce kamar a'a ba shi ba ne, Kharijatu ibn Hudhafa shine mutum na huɗu. Da fatan muna fahimta. Maslama shi ma ɗaya daga cikin mutanen Madina, masanin Alkur'ani. Ma'ziratan, Maslama shi ma ɗaya daga cikin sabon manzon Allah ne, masanin Alkur'ani, wanda har wani mutum yana magana cewa kamar shi da yana tsammanin shi mahaddacin Alkur'ani ne, amma ranan da ya sallah asuba bayan Maslama, mutumin Makka ne, ran da ya sallah bayan Maslama ya ji karatun Alkur'ani ya doko Suratul Bakri na karantawa, ya ce baka kama shi alaman kuskure gurin wawun ko alif. Daga nan ya tabbata kamar duk yanda yake ji da haddasa gaba da gabanta. Wannan Maslama shi ma ɗaya daga cikin waɗanda aka ce an tura. Wasu suka ce a ba Maslama ba ne, innama Kharija bin Huzafa. Ko magana mafi gaskiya mafi dace, idan ka kalli tarihin zaka cewa shi wannan Kharija bin Huzafa shine wanda aka aika, shine mutum na hudun su da aka aika su domin su je su taimaka wa Amru dan As. Kaga mutum guda huɗu, sannan kuma ga sojoji 4,000, ba 12,000 ba, sojoji 4,000. Wa kataba ilaihi, sai Umar ya rubuta zuwa ga Amru ya ce, inni amdattuka bi 4000, zan ƙarfafa ka, zan ƙara yawanku da sojoji 4,000, ala kulli alfin, sama ga kowane 1,000, minhum rajulun maqama alfin, akwai mutum guda ɗaya wanda shi kaɗai 1,000 ne. Sha nawa kenan? 12 kenan ko? To kaga mutum ɗaya na matsayin 1,000. Wasu mutane ne wanda sai su a matsayin 4,000 akan 1,000: Az-Zubair bin al-Awwam, Al-Miqdad bin Amr ko ta Al-Miqdad bin al-Aswad, Ubada bin Samit da kuma Kharija bin Huzafa. Wa'annan su ne kowane ɗaya a matsayin mutum 1,000 yake, inji Umar. Kaga aka tattara sun ba da mutum 12,000 kenan. Don shi 12,000 da aka ce an haɗa musu, an ba da 4,000 da mutum guda ɗaya wanda ke matsayin 1,000 guda huɗu. Fahimtum? Wa kana Zubairu ala ra'si ha'ula'ir rijal, sai kuma Zubairu wannan tafiyan kuma shi ke shugabantar su gaba ɗaya. Wa'annan rundunan, wannan rundunar take da ta fita, Zubairu ne shugaba kuma na gaba ɗaya. Dan ka san tsarin musulunci ba za ku fita tsakanin mutum ku biyu babu shugaba ba. Dole a maida wannan shine shugaba. Duk da yanzu idan ka ɗauko 1,000 sai ka ɗauko Zubair a kansu, ka ɗauko 1,000 ka ɗauko Mikdad, amma in an haɗa su gabaki ɗaya, shugaban tafiyar gabaki ɗaya shine wa? Az-Zubairu bin al-Awwam. Wa hina qadima Az-Zubair ala Amr, lokacin da Zubairu ya kai gurin Amr, wajadahu muhasiran hisna Babiliyun. Muka ce wannan shine ake cewa Fortress of Babylon. Wata ƙofa ce, ko mu ce wata katanga ce aka yi a wancan zamanin, har gobe yana Masar, yana Kahira, Cairo, ana fahimta? Har gobe akwai wannan katanga. Ya iske an kare tsakanin Amr Da inda su Rumawan suke da wannan katangan. Kuma bayan wannan katangan kuma akwai rami. Da fatan muna fahimta. Falam yalbas Zubair an rakiba hisana. Da ya isa bai ɓata lokaci ba, ya hau dokinsa, wa tafa bil handak al muhit bil hisn, sai zagaye ga wannan ramin da ke zagaye da wannan katangan. Thumma farraka rijal hawla al khandaq, sai ce to yanzu ku zo, zai yanzu shi zai saiti, sai ya raba wannan rundunan, ku ku tsaya nan, ku ku tsaya nan, ya raba su kowa da inda yake a zagaye da wannan ramin. Wa qala al hisar, ce an ɗau tsawon lokaci a wannan katangan da aka tsare su, wanda ba su da damar shiga din, sun kai muddatuhu 7 ashhur, sun kai kusan wata 7 ba su samu damar shiga ba kafin zuwan suwa su Az-Zubair. Faqila liz-Zubair inna biha ta'un, saka ce ma Zubair ai wancan garin akwai annoba, an ce annoba ma ta sauka wannan gari, ya za a yi? Faqala, sai ce innama ji'na lit-ta'n wat-ta'un. Da mu dama mun zo suka ne da annoba, mu din ma mun sauka garin mu ai annoba ne mu. Da shi kada ku ji tsoro, dama abin da ya kawo mu kenan, ji'na lit-ta'an wa ta'un. Da shi annoban da ke cikin garin wannan wani abu ne kaɗan, sai mun shiga. To yanzu sai malai ce wa abta'a al-fath, buɗe wannan ƙofar sai abta mana ta akhara, sai aka samu jinkirin buɗe ƙofar ala Amr bin As. Ai Amr bin As shine asalin shugaba na gaba ɗaya ko? Shine wanda ke tafiya don shi duk sojan da za a turo shi yana ƙarƙashin waye? Amr. Da fata muna fahimta. Don shi yasa aka ba da creditin da aka ba da na buɗe wannan gurin, da yau da zaka tambaya waye buɗe Masar, za ce maka Amr bin al-As. Amr ibn al-As shine wanda ya buɗe Masar, ba wani ba, shine wanda ya buɗe Masar. Kuma Amr ibn al-As bayan ya buɗe Masar sai da ya shugabanci Masar, yana zaune cikin garin Masar. Shine lokacin da Khawarijawa suka yi ƙoƙarin su ga cewa sun kashe shi, da shi da Muawiya. Kada ku manta mun karanta mu nan, da shi da Muawiya da Ali bin Abi Talib. Sai Khawarijawa suka ce kamar abinda muke gani waɗanda suka ja mana dukkanin matsalolin da muke ciki mutum guda uku ne: Ali dan Abi Talib, Muawiya da wa? Da Amr bin al-As. Dama Amr bin al-As yana tare da Muawiya a wancan zamani. To sai aka dama wannan garin kuma yake, suka ce da shi yanzu mu samu mutum guda uku waɗanda za su ba da rayuwarsu domin su ga an kashe Amr bin al-As, an kashe Muawiya, an kashe Aliyu. In an kashe su to shikenan mun huta. Sai aka samu wasu takadarai a wancan zamanin mutum guda uku suka ce su za su yi. Na farko daga cikinsu ana ce shi Amr bin Bakar at-Tamimi. Amr bin Bakar at-Tamimi ya ce zai yi, ya ce ya shiga daga cikin waɗanda za su yi. Akwai Hajjaj at-Tamimi, shi ma ce shi ma zai yi. Akwai Abdurrahman bin Muljam, shi ma ce zai yi. Abdurrahman bin Muljam shine wanda aka tura shi gurin Ali dan Abi Talib, aka ce kai ka je kai mun baka wani, ce ba ku da matsala, na gama da shi. Hajjaj at-Tamimi shi kuma aka ce kamar mun tura ka wurin Muawiya, ce kamar an gama aiki. Sa'annan kuma shi kuma Amr bin Abi Bakr, Amr bin Bakr ce shi ma aka ce shi an tura ka gurin Amr bin al-As, ce an gama. To ka ji ikon Allah, sai da ya isa wannan daren da asuba suka shirya zai kashe Amr, cikin daren sai Amr ya tashi da ciwon ciki. Ana fahimta? Da Amr ya kwanta ciki yana ciwon ciki sosai, sai ya kasa fita. Sai ce Kharija, wanda muke magana kansu, wanda shi ma daga cikin shugabannin, ya ce Kharija ka fita ka je ka yi sallah, ka shugabanci al'umma, ka musu sallah. Da shi wancan Amr bin Bakr at-Tamimi da ya zo bai san cewa ba Amru ne ke abin nan ba, yana kaiwa kawai sai ka mai suka. Da fatan muna fahimta. Da wannan suka ya zama dalilin mutuwar shi wancan Kharija a ƙasar Masar. Yasa malamai suke cewa sai shi Amr ya wata magana ya ce arattu amran wa arada Allahu Kharija. Suka ce a'a, ba shi yayi wannan maganan ba, innama Amr bin As ya magana, ya ce aratta amran, manufarka Amr kake buƙata, wa arada Allahu Kharija. Allah kuma sai ya sanya Shi wanda shi yake nufi shine Kharija. Yasa da ka zo baka samu Amr ba, sai ka kashe wa Kharija. To wannan Amr bin al-As, duk yanda aka ja ka dawo, sai ga cewa shine wanda ya buɗe ƙasar Masar, duk iya gudunmuwar da su Zubair suka ba da a matsayinsa na shugaba na gaba ɗaya. Lokacin da aka cewa an jinkiri ya abu, mu dawo littafin, da jinkirin yayi yawa ba iya an buɗe abin nan ba, faqala Zubairu, sai Zubair ya ce, inni ahabu nafsi lillah, ni zan ba da kaina kyauta ga Allah. Mun jima ana son a buɗe ƙasa ɗaya, za a buɗe ƙasa ɗaya kuma abin ya zama aiki, ni na ba wa kaina, na ba da kaina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Arju an yaftaha Allahu bi dhalika lil muslimin, ina fatar Allah ta'ala ya sa dalilin haka musulmi sai su buɗe wannan ƙasar. In shi zai mutu musulmi su buɗe, ya ba da kansa ya mutu saboda musulmi su buɗe ƙasar Masar. Fa wada'a sullaman, sai bar aka samu masa tsani, waranga, lada, ya bar aka zo aka aje masa, ce ku aje mun. Wa asnadahu ila janibil hisn, sai ya jingina shi ga gefen wannan katangan, sai ya hau. Min nahiyati suqil hammam, wani wuri da suke ce wannan gurin suqul hammam, ta ɓangaren yasa. Summa sa'ada, ya hau, ya hau har saman wannan katangan. Kafin ya hau, wa amarahum, ya musu umarni, idza sami'u takbiratan an yajibuhu jami'a, ce idan kun ji na yi kabbara gaba ɗayan ku kowa ya amsa, ku ce Allahu akbar. In kun ji kabbara kuma kowa ya kabbara. Fama sha'uru, ba su gane ba kafin su ankara, illa wa Zubair ala ra's al-hisn, sai ga Zubair ya biya wannan tsanin a hankali a hankali har saman wannan katangan. Yukabbir, yana kabbara, wa ma'ahu sayf, tare da shi akwai takobinsa a hannu. Tunda sun ga ya hau wannan tsanin, wannan abin nan katangan, yana kabbara, malaci fatahamala nasu ala sullam, sai mutane gaba da kowa fara hawan wannan, aka fara bin wannan abin nan kwarangan, ana hawa, ana hawa, hatta nahahum Amr bin As. Yawan hawan sai Amr ce ku tsaya, ku tsaya. Me yasa ce tsaya? Khawfan min an yankasir, saboda kada wannan tsanin ya kari. Yace ku tsaya, abi abin a hankali, abu a hankali. To hawansa da yayi sai ya sa kowa ya samu mai moral tattare da shi, kowa ya ji cewa kamar yanzu ashe akwai damar da za mu iya zuwa mu yi abin da ya kawo. Sai aka fara hawa. To hawasu, falamma ra'aw rum, lokacin da su rum mutanen Masar kina wancan lokacin da suka ga cewa annal araba qad zafaru bil hasa bil abin bil hisn, cewa Laraba sun samu rabo har sun iya sun haura wannan katangan, in sahabu ay taraja'u min mawaqi'ihim, kai sai aka fara ja baya. A duk lokacin za a yaki mutum ya juya kuma yana gudu, ay raja'u mahzumin kenan, sun koma sun tabbatar da cewa an karya su, sun san an gama da su. Wa bidhalika fataha hisni Babilon abwab lil muslimin. Da haka din ne fata ko futiha, ko kan ce fata ya kasance zamiri zuwa ga shi abin nan Az-Zubair, ko futiha ya kasance mabni lil majhul, ko da haka din ne aka buɗe wannan kofan nan na Babylon ga musulmi, kofofin gaba da aka buɗe, kowa sai samu daman shiga. Fantahat bi fatihi al ma'araka, da wannan hanyar da Az-Zubair ya bi ya buɗe wannan kofan, da haka din ne ya kasance yaƙin ma gabaki ɗaya ya kare, alhasima ya kare na har abada, li fati Masar, ta inda kafirai ba su kuma ƙara mulkan Masar ba, kuma ya koma hannun musulmi har zuwa yau da muke tare muke ciki. Sai malam ce wa kanat shuja'atu Zubair an-nadira as-sabab li-intisar lil-muslimin, sai kasance wannan abin nan garzantaka da kuma a ƙarfin nan da shi wannan Zubair ya nuna shine ya zamo dalili na buɗe ƙasar Masar alal Muqawqis, daga wa al-Muqawqis wanda ke shine azim al-Qibt. Wane ne al-Muqawqis? A wancan zamanin kafin lokacin da musulmi, kafin zuwan musulunci da kuma lokacin da ake buɗe garuruwa na musulmi, duk wani wanda yake shugaba a ƙasar Masar, wanda ke shugaba ga Qibtawa, ana ce mishi Muqawqis. Yasa ko zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya rubuta wasika zuwa ga Muqawqis azim Masar. Ai manzon Allah cewa da manzon Allah ya rubuta, asalin shi na Muqawqis na wancan lokacin ana ce mishi Jurayj bin Mata.
Da manzo ya rubuta masa abin nan a wasiƙa, sai rubuta Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin, min Muhammad Abdullah wa rasulih, min Muhammad. Kaga ai ba Muqawqis din ba asalin sunansa ba ne, wanda ke mulkan wannan gurin lokacin ana ce mishi Muqawqis. Da manzo Allah rubuta musu wannan wasiƙan sai ce masa fa inni ad'uka bi di'ayatil islam, ina kiranka irin kira na musulunci, aslim taslim, ya ce ka musulunta zaka kuɓuta, wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, ka musulunta Allah zai baka ladanka kashi biyu. Fa in tawallaita, in ka bijiri ka ba da baya, fa inna alayka ithm ahli alqibt, za baka duk laifin mutanen Qibtawa gabaki ɗaya. Sai manzo Allah ya rubuta baraka tamshi ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimuna. Sai manzo Allah ya rubuta masa wannan ayan. Daga nan sai aka ba wanda ake ce ma Hatib bin Abi Balta'a, aka ce gashi ka je ka kai mai wannan wasiƙar. Hatib ko yana kai masa, ya bashi wasiƙar sai ce masa in kana qabla annahu ar-rabbul a'la, kafin kai an yi wani mutum wannan gurin akan wannan kujeran ya riya cewa shine Ubangiji mafi girma. Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Wa ake nufi? Fir'auna. Yace fantaqam bihi, fantaqama bihi thumma intaqama minhu. Sai Allah ya masa azabar ramuwa kan irin wannan ƙaryar da yayi. To shi fa'tabir bi ghairik, ne shi ni abin zan ga maka kai sarkin wannan garin, abin da ya samu wani ka ya zama ka abin lura. Wala ya'tabir ghairaka bika, kada wani kai ka zama abin lura ga waninka. Kaga wannan shi abu abin nan Khatib bin Abi Balta shi kuma ƙoƙarin abin da ya kara kenan. Sai sarki ya ce masa mu muna kan addini da mun yarda da wannan addini, mu ba za mu bar addinin mu ba sai mun ga addini da yake mafi alkhairi fiye da wannan addinin. Har zuwa ƙarshen abin da ya faru. Mahallin shahid, in ka ce al-muqawqis a wancan lokacin duk wani wanda ke sarauta a ƙasar Masar kafin shigan musulunci, ana fahimta, da kuma lokacin da musulunci ke buɗe garuruwa, duk wani mai sarauta a wannan gurin ana ce mishi al-muqawqis. Antum ma'i? To shi yasa an ka kalla ƙarshen maganar malam ke cewa wa kana shuja'atu Zubair an-nadira as-sabab li-intisar al-muslimin ala al-muqawqis. Don saboda ka san wa ake cewa Muqawqis. Muqawqis ba wani mutum ne mai wani mutum da ɗaya da ake cewa Muqawqis ba, innama suna ne na madha yaqal na wannan kujerar, suna na wannan sarautar da suke yi a wancan zamani, shi ake cewa al-muqawqis. Wallahu ta'ala alam. Na'am, idan ka fahimta a nan, in ka fahimta abin da malaki ne nuna min, ɗaya daga cikin aikin Zubair bin al-Awwam shine shi ya nuna jarumta ranar da za a buɗe wannan ƙofar. Ya yi aiki ko bai yi aiki ba? Kaga har yau akwai musulunci a Masar ko ba musulunci a Masar? Waye sanadiyar a buɗe ƙofar har a shiga? Shine. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mutum guda ɗaya ya zama musulmi ta sanadiyarka, ya yadda da Allah, ya riko da abin da Allah ta'ala yake so ta sanadiyarka, manzo Allah ce yafi alkhairi da a tattara maka jajayen raƙuma. Yanzu mutum nawa suka zama musulmi a wannan dalilin? Da fatan muna fahimta. Kuma kada ka manta, duk wanda kai aiki har ya zamo musulmi, shi ma aiki wani sai ya zamo, kaga duk wani wanda zai zamo ta dalilinsa kai ma kana da wannan ladan. Kaga shi sai mu zo magana akan ladar da Az-Zubair ibn al-Awwam da waɗanda ke tare da shi suka samu, ashe ladan ba zai bai taba yanke ba kuma ba zai taba yanke ba, tunda kullum ana ƙara samun musulmi na cikin ƙasar ina Masar. Kuma kullum sai an yi sallah, kullum sai an ce hayya ala sala, sai an ce hayya ala falah a ina? A ƙasar Masar. Su ne sila, su ne dalili. Ladan zai yanke? Kaga ladan bai yanke ba. Kaga alhamdulillahi rabbil alamin, wa'annan sun yi abin da za a buga misali da su har kowa ma ya so a ce da ya zama irin su, ko da ma bai same su ba, ya kwatanta wani abu mai kama da abin da suka yi. Shi mu wa'annan sahabban gabaki ɗayan su mun yadda da su, Don saboda mun san Allah ya yarda da su. Ko mun barranta da waɗanda suka ce ba su yarda da sahabban ba, mu kuma ba mu ba su. Hanyar mu daban, hanyar su daban. Duk inda kaga wani yana zagin sahabi, to kada ka maida wannan mutum ya zama abokinka. Ina faɗa yau da kullum. Mai zagin sahabi ba abokinka ba ne. Domin kai fa wannan sahabin shine wanda yayi aiki da yau kake cin moriyar aikinsa. Da fata muna fahimta. Yau moriyar aikin sahabbai mu muke ci. Laulahum, ba dan su da Allah ya sanya suka yi aiki ba, lama wasala al-islam ilaina, da musulunci bai kai zuwa garin wannan, ma wasala islamu ilaina. Kina su ai sula su ne. Kaga dole kullum mu gode wa Allah, sa'an nan mu gode wa irin hidimar da suka yi, kuma musu addu'a. Allah ta'ala ce mu ne yi wallazina ja'u min ba'dihim, ay ba'da sahaba kenan, su sahaban mu da muka zo bayan su, me za su yaquluna? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mana, sa'an nan ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu da imani. Kai, saboda kada ka ji wani damuwa, Allah ce ka yi addu'a ka ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Saboda zaka cewa kai mumuni ne, kana musulunci aiki daidai gwargwado, amma matsayinka da nasu iri ɗaya ne. Ka san kuma akwai irin wannan hasadan ko? Sai mutum ya fara jin damuwa a zuciyarsa, ai wani din yayi aiki ne ma na yi aiki. To saboda kada ka ji wannan gillin a zuciyarka, Allah sai Allah ta ka ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Shi kaga ashe idan kaga mutum na zagin sahabi, me yayi a zuciyarsa? Wannan gillin nan da ke cikin zuciyarsa. Kuma na sha na faɗa, in kaga mutum na zagin sahabi, asalinsa ba wai sahabi yake ne mai zaga ba, manzan Allah yake son zagi shi. Dole in ya bi ta hanyar sahabi zai samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mu wa'annan sahabbai, Allah sani kullum sai musu addu'a. Yasa da mun kira sunan sahabi sun ce radiyallahu anhu ko Allah ya yadda da shi, muna kuma ƙara addu'a Allah ya ƙara yadda da shi, dan Allah da kansa ya ce ya yadda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina, ba haka Allah ce ba? Su wai wannan mu'minan? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga idan mutum ba sahabi ba ne, bai da tabbacin Allah ya zo shi mutum rahimahullah ko ya mutum hada rahimahullah rahmatullahi alaihi, rahmar Allah tabbata akan sa. Amma sahabi ko sai mutum me radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah muna muwafaka. Amma wannan su ne musulmai, su ne mu'minai mu na farko waɗanda suka muna aiki, yau muka zo muke girban abin aikin da suka yi, yau muke ci cikin sauƙi. Allah ta'ala ya ƙara lulluɓe su da rahmarsa, Allah ya ƙara yarda da su. Muna shiga cikin inuwarsu muna addu'a, mu kuma Allah ya yarda da mu, Allah ya sa mutu muna cikakkun mu'minai, Allah ya hada mu da mu da su a aljanna gabaki ɗaya. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.